To, mawaƙi a masana'antar Kannywood Auta MG, jajirtacce kuma gagarumin mawaƙin Hausa, ya tashi kan mawaƙa a cikin masana'antar Kannywood, sannan ya tashi kan masoyansa. Ba a taɓa ganin an gabatar da wata waƙa ta Hausa a cikin jirgin sama ba a cikin masana'antar Kannywood, wanda a baya-baya ma ana yi mana ƙorafe-ƙorafe akan ba ma iya ɗaukar fim a cikin jirgin sama, wanda kuma ana la'akari da irin yadda Turawa suke yi, ba mu kai ƙarfin haka ba. To, a lokaci ɗaya dai Auta MG mawaƙi da shi da Aisha Soba, wanda dai an fi ganin waƙoƙin nasa da ita Aisha Soban, ba ma wannan waƙar kaɗai ba, sun tashi sun yi waƙa a cikin jirgin sama, wanda shine abu na farko da ya fara faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Aka ga cewa an yi waƙa ta Hausa a cikin jirgin sama. Auta MG kenan. Ku danna subscribe don ci gaba da ganin abin da zai dinga faruwa a cikin masana'antar Kannywood, za mu dinga kawo muku. Ku danna subscribe. To, a wannan karan dai sai dai a ce Auta MG ya fitar da masana'antar Kannywood daga kunya. Ma'ana ya kankaro masana'antar Kannywood. Mawaƙa sai ku biyo bayansa, wani sai a jirgin ruwa da sauransu.